Rahimahullahu ta'ala ya ba mu kyakkyawan misali. Ka iya cewa bayan wucewar sahabbai da tabi'ai da tabi'i tabi'ina, ba a yi wani malami ba a tarihin duniya wanda ya samu cutarwa shugabanni kamar Imam Ahmad bin Hanbal, tare da cewa malami ne fitacce, yana da almajirai da mabiya da masoya, wanda a lokaci suna tace mashi ya ba su dama su fito a yi zanga-zanga, suna neman ya ba su dama a fito a yi fito na fito da gwamnati. Imam Ahmad ya ce ko kusa, kada ku fara. Har ya ce ina mamaki yadda mutane suke haƙuri akan bin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin abin da yake musu daɗi, amma su kasa haƙuri da bin sunnar Annabi da umarnin Annabi a cikin abin da bai musu daɗi. Annabi ya ce a yi sallah, a yi azumi, a yi zakka, a yi aure, a sadar da zumunci, a yi kaza, a yi kaza, duk kai da kama Annabi biyayya kai don wani abu yana daɗi gare ka. To Annabi ya ce kuma a yi haƙuri da danniyar shugabanni, a yi haƙuri da haƙƙin da shugabanni suka danne maka, kasa haƙuri a nan. Dan me zaka bi Annabi a wani ɓangare, ka kibin Annabi a wani ɓangare? Yanzu wayannan hadisai da muka dan wani yanki ne kaɗan cikin hadisai masu tarin yawa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi haƙuri game da lamarin shugabanni. To dan me Annabi kai biyayya ba, kai biyayya a wani wurin?